Auren mutu'a, bai yadda cewa auren mutu'a bai halatta ba, sunni ne. Saboda haka ɗan uwa mu gane har a da'iran ahlus sunna ashe matsalan auren mutu'a akwai man yaquluna biha. Ko a gaba ɗaya ma ga Abdullahi, to Abdullahi ibn Abbas, to dama shi Ibn Jurayj ilimin Abdullahi ibn Abbas shine wato kamar ka ce shi khalifan Abdullahi ibn Abbas ne ta hanyar Ata ibn Abi Rabahin. Ba wato ilimin kamar yadda muka sani akwai makarantun addini na musulunci ko akwai makarantar Madina. Kwanan nan mun yi wannan bayanin a wani majalisi. Akwai makarantar Madina wanda tana nan da malamai da yawa, amma mafi shaharan malamin makarantar Madina Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit. Sai kuma Abdullahi ibn Umar fi'lan da sauransu, amma dai Zaid ibn Thabit shine malamin wannan makarantar, kamar ka ce shugaban wannan jami'an ta masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ilimin makarantar gaba ɗaya ya ƙare a wajen al-Imam Malik. Daga Imam Malik kuma sauran malamai suka ɗauka. Shine malamin makarantar Madina, shi yasa ake kiran shi alimul madinati. Ko yushiku an yadriba nasu akbadal ibli fala yajiduna aliman a'lama min alimil madinati. Akwai makarantar Makka. Makarantar Makka gaba ɗaya ilimin Makka, shi kuma karatun makarantar Makka ya ƙare da a Sayyidina afwan al-Imam Ash-Shafi'i. Al-Imam Ash-Shafi'i, domin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas shine ma abucin makarantar. Shi daga hannunsa Ata ibn Abi Rabah ya zama bayan shi ya zama khalifansa a jagorantar wannan makarantar ta Ka'aba ko wannan jami'ar ta Makka. Bayansa sai Abdul Malik ibn Jurayj ɗin nan, bayansa sai Muslim ibn Khalid al-Zinji. To bayansa sai al-Imam Ash-Shafi'i. Wato al-Imam Shafi'i, na'am akwai wanda ya suka riga Imam Shafi'i, amma dai tunda Imam Shafi'i ya ɗauka kai tsaye daga Muslim ibn Khalid, zaka ce bayansa sai al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i shi kuma ya zama shugaban wannan makaranta. To Abdul Malik ibn Jurayj ɗin nan, kaga fi waqtin min al-awqat na faɗa cewa wasu ma suna fifita hadisin sa daga Nafi'u akan hadisin Imam Malik. Wato kimma ne, amma kasancewan kawai ya kulu bi tamato, an ce ya auri mata sun kai 90 a mutu'a, shi ya yi imani da shi. Dalilin haka malamai suka hajirci, suka guji littafansa, suka ƙi karanta littafansa. To amma wannan ƙaulin makarantarsa ce. Ko da yake da yawa daga malamai suna faɗi, suna nuna cewa wato wannan ba shine akhirul riwayatain ko akhirul qaulain daga sayyidina Abdullahi ibn Abbas ba, amma dai magana ce mai tsawo wannan, shin hakan ne ko ba hakan bane. Ala kulli halin dai Abdul Malik ibn Jurayj ijma'an kana yaqulu bil mut'a, har ta kai ma al-Imam Shafi'i shi ya ruwaici cewa ya auri mata sun kai 90 ɗin, irin wannan auren sun kai 90. Mafi yawan malamai suna cewa fiye da 80. To dai gaskiya kimma ne a cikin malaman hadisi, malaman ahlus sunna, gashi kamar yadda muka gani dai a cikin malamansa da ya ruwaita daga wajen su, ya faɗi cewa ya bashi labari shine Amr ibn Dinar, ya ce sami'tu ibn Umar.